Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'afaf Media ke miki barka da shan ruwa a yau muna 13 ga watan Ramadan. ‘Yar uwata, yanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake kasancewa a cikin waɗannan kwanaki na abin da ya shafi kyauta da sadaka, har ake kwatanta cewa ya fi kowa kyauta, amma duk da haka a cikin waɗannan kwanaki yana ruɓanya yanayin kyautarsa. Ya sanya da dama daga cikin musulmi wanda suka riski waɗannan kwanaki sukan kamanta a cikin wannan kwanaki na abin da ya shafi sadaka da kyauta da isar da alkhairi ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya suke cikin hali na rashi ko kuma suka rasa wasu buƙatu na cikin al'amuran gudanarwa na rayuwarsu na yau da gobe. Wannan yana horar da mu jin ƙan juna, tausayin juna, ƙaunar juna, sadar da zumuncin juna. Idan kika fita daga watan Ramadana da wannan darasi na aikata wannan babbar ibada na ciyarwa da miƙawa da kyautatawa da sanya farin ciki a zuciyar ɗan uwanki mumini, ina tabbatar miki da cewa kin fita da darasi mai girman gaske da kuma horo wanda idan kika dawwama a kansa za ki kasance cikin waɗanda za su rabauta a ranar gobe kiyama matuƙar kin yi domin neman yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.